Alihi wa sahbihi. Wato asma'ullahi husna, wato sunayen Allah mafi girma, ko sunayen Allah kyawawa, ko sunayen Allah mafi kyau, wanda mun yi shimfiɗa a shirinmu na farko akan tauhidi, menene ma'anan tauhidi, da kuma yadda tauhidi ya karkasu, da hikimar da ta sa malamai suka kasa tauhidi kashi uku. Suka ce akwai tauhidul rububiyya, shine ifradul lahi bil khalqi wal mulki wat tadbir, da kuma tauhidul uluhiyya, shine ifradul lahi ta'ala bil ibadati, da kuma tauhidul asma'i was sifati, shine ifradul lahi ta'ala bima yahtassu bihi min al asma'i was sifati. Ma'ana kadaita Allah cewa shi kadai ya halitta, shi kadai ya mallaki halitta, shi kadai yake gudanar da halitta, da kuma kadaita Allah cewa shi kadai za a bautawa, ba za a haɗa shi da abokin tarayya ba. Kuma za a kira Allah da sunayensa da suka tabbata a Alkur'ani ko suka tabbata a hadisai ingantattu. Za a siffanta Allah da siffofi waɗanda suka tabbata a Alkur'ani ko suka tabbata a hadisai ingantattu, ta siffar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka kira Allah ko suka siffanta Allah da waɗannan wato siffofi da kuma waɗannan sunaye. To kafin mu kai ga waɗannan sunaye wanda za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, kowane suna za mu ɗauke shi mai bayanin abin da ya ƙunsa na wato siffa ko suna ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma abin da ya kunsa na abin da yake nuna mana girman Allah da buwaya Allah da jalala Allah da kamalar Allah da isar Allah da ɗaukakar Allah da girman Allah, duka a cikin waɗannan sunaye za mu gani, da kuma yadda aka karkasa sunayen, kowanne za mu ji shi. Na farko shine ma'anar tauhid. Menene ma'anar tauhidi? Sannan na biyu, arkanu tauhid, nawa ne rukunan tauhidi? Sannan na uku, shuruɗu kalimatu tauhid, menene sharaɗin wato kalmar tauhidi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah? Sannan kuma a ƙasamun tauhid, nawa tauhidi ya karkasu? Sannan kuma asasu tauhid, menene tushen tauhidi? Sannan asalin tauhidi, menene wato ginshikin tauhidi? Sannan ma'ana tauhidin rububiyya wal uluhiyya, me ake nufi da tauhidul uluhiyya da kuma tauhidul rububiyya? Sannan kuma talazumin tauhidin rububiyya wal uluhiyya, haɗewar tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya a guri guda, cewa ma'anan siffanta Allah da siffofinsa da kiransa da sunayensa, da kuma cewa shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai ke gudanar da halitta. Sannan kuma fadlul tauhid, da falalar tauhidi, wanda ya tsaya akan tauhidi wani irin daraja da kima zai samu. Sannan kuma kamalu tauhid, wato cikar tauhidi, da kuma cewa a ranar alkiyama waɗanda za su tsira kaɗai su ne wanda suka zo da tauhidi. Sannan azumatu kalimatu tauhid, girman wannan kalma ta tauhidi ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sannan barahinu tauhid, hujjoji da suke tabbatar da tauhidi a cikin Alkur'ani da hadisai. Sannan tahqiqut tauhid, hanyoyin da ake mutum ya tabbatar ya tsaya akan tauhidi. Sannan quwwatu kalimatu tauhid, ƙarfin da kalmar tauhidi ta la ilaha illallah take da shi. Sannan muhallin tauhid, matsayi ko inda tauhidi yake tsaya, gurbin tauhidi a zuciya da kuma aiki da kuma faɗa. Sannan hibzu tauhid, yadda za a tsare tauhidi, mutum ya zama ya ci gaba da zama akan tauhidi. Sannan ahlut tauhid, su wane ne wato masu tauhidi ko suke kan tauhidi? Sannan fiqhu tauhid, yaya mutum zai fahimci tauhidi ya tsaya a kansa? Sannan ma yajibu alal muslim, abin da ya zama wajibi akan musulmi ya kiyaye game da wannan. Sannan samaratu tauhid, wato abin da amfani da ake ci da gajiya da moriya na wato tauhidi. Sannan kuma samaratu tauhidi fi duniya, amfani da moriyar da ake ci in an tsaya akan tauhidi a duniya. Sannan thawabu ahli tauhidi fil akhirati, ladan da masu tauhidi za samu a lahira. Waɗannan su ne ɓangarori guda kusan 20 da 'yan kai wanda za mu tattauna a cikin wannan wato shiri namu, ƙarƙashin wannan aya ta Suratul Hashari, aya ta 22 zuwa 24: huwallahu allazi la ilaha illahu, kace shine Allah wanda ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi. Alimul gaibi wa shahada, shine masanin abin da ke fili, masanin abin da ke ɓoye. Huwar rahmanur rahim, shine mai yalwatacciyar rahama ga kowa da kowa, mai keɓantacciyar rahama ga muminai. Huwallahu allazi la ilaha illahu, kace shine Allah wanda ba abin bauta bisa cancanta sai shi. Huwal malikul quddus, shine mai mulki tsarkakakke, assalamu, mai amintarwa amintacce, almuhaiminu, mai kariya ga muminai, wato almu'minu, mai amintar da muminai, almuhaiminu, wanda yake da rinjaye akan komai, al'azizu, mabuwayi, aljabbaru, Mai isa, almutakabbiru, mai girma. Subhanallahi amma yushrikun. Sarki ya tabbata ga Allah ga barin hada shi da abokin tarayya da suke. Huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir, shine Allah mai halitta, mai kago halitta, mai suranta halitta. Lahul asma'ul husna, yana da sunaye mafi kyau, yana da sunaye mafi ƙaye, yana da sunaye mafi dacewa. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard, duk abin da ke cikin samai da ƙasa yana tsarkake Allah gabarin tarayya, yana tsarkake Allah gabarin mata da haihuwa da farko da kuma ƙarshe. Wa huwal azizu, shine mabuwayi, alhakimu, mai hikima. To nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum.
الشهيد.